Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwan jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kawo ƙarshen raɗe-raɗe da ake yi cewa zai canja jam'iyya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa kuma tsohon gwamnan Kano, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce yana jin daɗin zama a jam'iyyarsa, don haka baya shirin sauya sheka. Kwankwaso, wadda ya yi takarar shugaban ƙasa a inuwan jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023, ya tabbatar da cewa babu wani kawance da suka kulla da wata jam'iyya a hali yanzu. Madugun Kwankwasiya ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi a taron kwamitin zantarwa na jam'iyyar NNPP ta ƙasa wadda ya gudana a Abuja, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Kwankwaso ya karyata jita-jitar cewa yana da shirin sauya sheka ko haɗa kawance da wata jam'iyya, sai dai ya ce a shirye yake ga duk mai son tattaunawa da su. Mutane da dama sun yi tunani yau zan sanar da ko zan ci gaba da zama a jam'iyyar NNPP ko kuma zan koma wata jam'iyya, amma hakan ba shine manufar wannan taro ba. Muna da jam'iyyar mu kuma muna jin daɗin zama a cikin ta, inji Kwankwaso. Ya kara da cewa jam'iyyar NNPP ba ta gaggawa al'amuranta, amma ƙofar ta a buɗe take ga duk mai son tattaunawa da ita, kamar yadda yake a rahoton BBC. Mun san cewa za mu ba da gudummawa a matakin ƙasa, a shirye muke mu tattauna da duk wanda yake so ya tattauna da mu domin haɗin gwiwa. An daɗe ana raɗe-raɗen cewa Kwankwaso zai koma APC mai mulki, har wasu na raɗe-raɗen cewa Tinubu zai ɗauke shi a matsayin abokin takara a 2027. A jawabinsa, shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa, Dr. Ajuji Ahmed, ya sake tabbatar da cewa Kwankwaso shine ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a shekarar 2027. Sanata Kwankwaso jagoranmu ne mai hangen nesa, tsohon gwamna, minista, jakada kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a 2023, shine insha Allah ɗan takara a 2027, inji Ajuji Ahmed. Ya bayyana NNPP a matsayin amaryar siyasar Najeriya, yana mai cewa ita ce jam'iyya da ake ƙauna da muradi fiye da kowace a yanzu. Ajuji Ahmed ya yaba wa gwamna Abba Kabir Yusuf saboda yadda yake tallafawa rayuwar miliyoyin mutane tare da dawo da zaman lafiya a jihar. A cewarsa, ayyukan da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi a Kano babban nasara ce da ke nuna hangen nesa da manufar jam'iyyar NNPP na gina sabuwar Najeriya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.